Masu kallon da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya ba mu ikon sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, a kuma wannan aji na How to Speak in English Language in a Simple Way, Class 3 Lesson 13, domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, a wancan darasi mun gama, na yi bayani cewa mun kwakwafa inda ainihin was yake bullowa a Turanci da yadda ake gina magana Turanci da shi. To yanzu yau mun ɗauko ɗan uwan shi, wato were, domin ci gaba da gabatar muku da ainihin shi kuma wasu ƙa'idoji ya ƙunsa, kuma ya ake gina magana da shi a Turance, domin mu ga ainihin irin yadda abin yake tafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan fara domin ci gaba da gabatar da wannan ainihin muhimmin darasi a ɓangaren past continuous tense, domin mu ga irin yadda shi wannan were ɗin yake aiki a Turance. A yanzu za mu fara. Kamar yadda aka gani, past continuous tense, na riga na yi bayanin shi tun a baya cewa akwai ƙa'idoji guda biyu manya-manya, was da were ɗin nan. To yanzu yau were ɗin ne za mu gani shi me yake nufi. Duk da ka ga were, yana nuna ana magana kan mutane ko abubuwa da yawa, kuma yana nuna number one, ya gabata, kamar yadda na was muka yi na ɓangaren was. Number two, shi kuma yana nuna ya gabata yana kan faruwa. Shi ne wanda ake ƙara ing a verb, wato kalma mai nuna aiki, domin ya nuna cewa the action was continuously happening a wannan lokaci ɗin da kake ba da labari ɗin. So da haka kuma ya ƙunshi when da while domin nuna lokaci. To so da haka yanzu za mu ɗauko number one na yadda shi were ɗin ya kasu, yana ba da aiki, yana aiki a ɓangare biyu. To za mu ɗauko ɓangare na ɗaya mu fara magana a kan shi. Misali da nake bayani shine, shi wannan were ɗin yana nuna ana magana kan mutane ko abubuwa da yawa, kuma yana nuna ya gabata ko ya gabata yana kan faruwa. Da ana sa ing a kalma mai nuna aiki don ya nuna action ɗin yana kan faruwa a wannan lokaci. Yana amfani da when ko while. To shine za mu ɗauko kashi na farko, mu fara ba da example da shi. Misali number one, ya gabata. Ya gabata, wato ta hanyar amfani da shi wannan were ɗin. Example, wato misali na farko shine a magana, kamar yadda nake fahimtar da masu sauraro ko masu bibiya na, shine duk wayannan tsarin maganganu da kuke ganin su, wato tenses ɗin nan, duk maganganun mu ne da kullum da su ake aiki. So da haka mun duƙufa ne domin fahimtar da mai koyo ya gane duk ƙa'idojin da ya shafi kowane tense bakin gwargwadon fahimta na, har ta inda zai iya fitar da maganar shi da Turanci cikin sauƙi. So da haka yanzu za mu fitar da magana ta farko, shine kamar mu ce waɗannan da littafanmu ne. Example one. Waɗannan da littafanmu ne lokacin muna makarantar firamare. Idan mai saurare kalla da kyau, waɗannan da littafanmu ne lokacin muna makarantar firamare. Idan zan kwatanta, zan ba mai koyo misali abin da muka koya a baya, shine ɓangaren present continuous tense. In a yanzu ne littafanka ne, za ka ce "These are my books" or "These are our books." Amma yanzu idan tun da labari muke bayarwa a lokacin muna makarantar firamare, wayannan da littafanmu ne, to sai dai mu cire are ɗin nan mu sa ainihin were ɗin nan, domin shi ne zai zama da ɗin. A fasare sai mu ce "These were our books." Sai kalma mai nuna lokaci, when. When we, muna, when we were, a maimakon ka ce when we are in yanzu ne, sai dai ka ce when we were in primary school. Shikenan, ka fitar da turancin ka yadda ya kamata. Waɗannan da littafanmu ne lokacin muna makarantar primary. These were our books. A maimakon ka ce "These are our books" in yanzu ne, amma tun da ya zama labari, ina ƙara jaddadawa, sai dai ka ce "These were our books when we were in primary school." To, mun fahimci wannan. Sai misali na gaba. Waɗancan yaran da abokanka ne. Misali na biyu. Waɗancan yaran da abokanka ne lokacin kana ƙarami. Waɗancan yaran da abokanka ne lokacin kana ƙarami. To, idan mai koyo kalla da kyau, zai ga wannan shi ma labari ne. So da haka, a maimakon a ce ana jefa a, to dole a yi kula, a riƙa taka tsantsan da kulawa da wannan were ɗin, domin shi ne zai fitar maka da turancin, zai sa turancin ka ta fita ainihin grammatically yadda ya kamata. A ga fassara. Waɗancan yaran da abokanka ne. Those boys, dole ka sa S saboda ka tabbatar da plural ɗin nan. In baka sa S ba, ka mai da wannan those ɗin aikin banza kenan. Amma kana sa S, to ka tabbatar da aikin wannan, kuma ka tabbatar da cewa yara ɗin suna da yawa. Those boys were, shi wannan da ɗin shi ne wannan were ɗin. Mai koyo ya kamata ya gane a nan abin da shi were ɗin yake aiki da. Those boys were your friends. Shi ma nan dole ka sa S. Lokacin, while you were in primary school. Oh, lokacin kana ƙarami ne aka ce ko? While you were young. Those boys were your friends while you were young. Waɗancan yaran da abokanka ne lokacin kana ƙarami. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga wannan da ɗin na fitowa a ainihin turancin. A maimakon ka ce in a yanzu ne, kamar yadda nake ta bayani, "Those are our friends" or "Those boys are your friends", sai dai tun da ya zama labari, sai dai ka ce "Those boys were", shine wato da ɗin kenan. Ka cire are ɗin, ka sa were, sai ya zama da. Those boys were your friends when you were young. Kaga an fitar da wannan. Sai example na gaba. Sai misali na gaba shine waɗannan 'yan matan da 'yan ajin su ne lokacin suna makarantar sakandare. Misali na uku. Waɗannan 'yan matan Waɗannan 'yan matan da 'yan ajinku ne 'Yan ajinsu ne lokacin suna makarantar sakandare. Sakandare. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga shi ma dai duk dai labari ne ake bayarwa. Zai zama ga ansan shi ko fassarar shi da Turanci. These girls were your, okay, were their classmates. Lokacin, when they were in secondary school. Idan mai koyi kalla da kyau, zai ga shi ma yadda wannan abu ya fita. Waɗannan 'yan matan da 'yan ajinsu ne lokacin suna makarantar sakandare. Fasara da Turanci shine "These girls were their classmates when they were in secondary school." Idan mai koyi kalli wannan sentence da muke gida a matsayin misalai da kyau, zai ga ba mu yi aiki da verb ba wanda dole a ƙara mata ing, saboda muna ɓangaren ya gabata ne kai tsaye ta hanyar amfani da were ɗin. Kamar yadda na riga na rubuta misali na uku, aka ce waɗannan 'yan matan da 'yan ajinsu ne lokacin suna makarantar sakandare. Zai zama "These girls were their classmates when they were in secondary school." So da haka a wannan misali na uku kenan. Sai misali na ƙarshe: waɗannan da gidajenmu ne lokacin muna masu arziki. Example 4. Waɗannan da gidajenmu ne lokacin muna masu arziki. A fassara kai tsaye zai zama these were our houses when we were rich. Kamar yadda mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga waɗannan da gidajenmu ne lokacin muna masu arziki. Shine fassara a Turanci zai zama "These were our houses when we were rich." So da haka, kamar yadda mai koya kalli misalan nan dalla-dalla, muna fata masu bibiyan mu suna fahimtar mu kamar yadda muke tafiyar da abin yadda ya kamata. So da haka a na yau wannan ainihin example na ɓangaren ya gabata kai tsaye ta hanyar amfani da were a nan zai tsaya, domin in Allah ya kai mu darasi na gaba mu ci gaba da ainihin wani ɓangare na shi amfani da were ɗin a ɓangare tsarin magana na past continuous tense, wato ya gabata yana kan faruwa. Idan mai koyo da ya kalla da kyau, zai ga babu, ba mu yi amfani da verb ba, ballantana mu sa mata ing ɗin. Amma in Allah ya so da a darasi na gaba ne za mu yi amfani da verb, inda za ga yadda action yake gudana a labari da kuma yadda muke za mu yi amfani da shi kan shi were ɗin. Kuma kamar yadda mai sauraro ya sani, A nan zan tsaya. Allah ya sa mu wannan darasi albarka. Allah ya ba ku ikon fahimta cikin sauƙi, mu kuma Allah ya ci gaba da yi mana jagora wurin aiwatar da wannan darasi cikin sauƙi da za ku fahimta. In Allah ya kai mu darasi na gaba, insha Allah za mu ci gaba. Kamar yadda mukan faɗa a kowane lokaci, idan kai bako ne, ka danna mana alamar subscribe, wato jan rubutun nan. Kana dannawa za ga alamar ƙararrawa, ka danna shi, sai ka danna mana all domin ganin dukkan darasin da muka ɗora da kuma wanda in Allah ya sa da za mu ɗora a nan gaba, za ka ga same su cikin sauƙi. Da fatan Allah ya mana jagora. Na gode.